Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya baiwa sabbin shugabannin ƙananan hukumomi rantsuwar kama aiki. Sanata Uba ya baiwa sabbin shugabannin rantsuwar ne yau Juma'a, 1 ga wannan watan na Nuwamba da muke a ciki, a fadar mulkinsa ta Sakashim. Lokacin ba da rantsuwar, Uba ya hori shugabannin kan riƙon amana da gaskiya. Ya buƙace su da su jajirce wajen gina al'ummarsu. Ya ce a lokacin yaƙin neman zaɓe, sabbin shugabannin sun tattauna da al'ummarsu kuma sun ji dukkanin matsalolinsu. Ana fatan za su ɗauki matakin yin dukkan ayyukan ci gaba da cikar muradi. Shugaban Majalisar Wakilan Tarayya Abbas Tajuddin da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe da kakakin masa dokokin jihar Kaduna Yusuf Ɗahir Liman da ministan muhalli Malam Balarabe Abbas da jigajigan jam'iyyar APC da jagororin gwamnatin jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki ne suka halarci taron. Dan dai ba ku manta ba, hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Kaduna KADSIECOM, bayan kammala zaɓen da ta gudanar a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata, ta bayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen a faɗin ƙananan hukumomi 23 da gundumomi 255 da ke faɗin jihar. Rantsuwar ta yau Juma'a ta zo daidai lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin kansilolin gundumar Zangon Aya da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Honorable Bello Alhassan, wanda aka fi sani da Usama, wanda ya rasu yau Juma'a asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Shika a yankin Zaria. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan gwamnatin jihar Kaduna. Jaba Abdullahi, Demokradiyya TV.